Wato babu abin da in na tuna nake jin daɗinsa tun lokacin da na tuna lokacin da aka zo aka ce an ɗauke ni zan yi karatu a jami'ar Musulunci ta Madina. Na tuna cewa zan je in ga garin Madina, in ga masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, in kuma haɗu da malamai manya waɗanda suke karantarwa a masallacin da kuma suke karantarwa a Madina. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A cikakken sunana Muhammad Sani Umar Musa a Rijiyar Lemo, kuma ina nan a zaune a Kano, kuma ina aiki a nan Jami'ar Bayero ta Kano a sashen shari'a da nazarin addinin Musulunci. Asali ne haifaffen ƙasa mai tsarki ne a wata unguwa da ake kira Ghurab, amma tun ina ƙanƙani yayina suka da ni nan Najeriya, nan Kano, inda na yi karatu a makarantar masallaci ta nan Kurna Asabe da kuma makarantar Alhaji Audu Ɗanbatta, Allah ji kansa, wacce ake kira da Fuqara'ul Muslimi. Bayan nan kuma na tafi makarantar Shahuci, wacce aka fi sani da HIS Aliya, inda na yi ƙaramar sakandare a nan. Sannan kuma na tafi makarantar GATC, Government Arabic Teachers College. Daga nan kuma a 1990 na tafi ƙasa mai tsarki, Jami'ar Musulunci ta Madina, inda na yi karatu a tsangaya ta ilimin hadisi da nazarin addinin Musulunci, wato Kulliyatul Hadith wa Dirasatul Islamiyya, daga shekara ta 1990 zuwa 1994 na gama digirin farko. Zuwa 2005 na yi PhD, wato digiri na uku a kan dai fannin ilimin hadisi. Na dawo gida ƙarshen shekara ta 2005. A ni rayuwa ta gaba ɗaya a Najeriya ne tun da ina ƙanƙani, ban san komai ba. A tun 1979 nake Najeriya, so lokacin ban fi shekara 9 ba. Shi yasa firamare a nan na yi, sakandare da sauran. Tun tasowa ta abubuwa guda biyu su suka fi ɗaukan hankali na wajen karance-karance na. Abu na farko harshen Larabci shi karan kansa, don kusan ina da sha'awar karanta littattafan adabi na harshen Larabci. Sannan abu na biyu shine littattafan hadisi. Lokacin mun ci karo da irin littattafai da muke samu na babban malamin hadisi na duniya Sheikh Nasiruddin Albani, wanda wannan ya ƙara mana ƙaimi muka yi sha'awar ilimin hadisi ƙwarai da gaske. Don abin sha'awa, lokacin da suka zo ina sakandare, amma a lokacin ma na rubuta wani ɗan ƙaramin littafi mai suna Ar-Rahiqul Maktum fi bayan at-tathabbut al-mahtum fi riwayat hadith al-ma'sum. Wato ɗan ƙaramin littafi ne wanda yake magana akan dole ne ga malami wanda yake karantarwa kafin ya dogara da hadisi ko ya sanar karantar da shi, to ya binciki ingancinsa da tabbatarsa, sannan ya dogara da shi wajen karantarwarsa ko wa'azinsa. Akwai malaman da na ƙaru da su ƙwarai da gaske, kamar malam marigayi Malam Sani Inuwa a Kurna, kamar marigayi Malam Musa Bakin Ruwa. Sannan kuma akwai Malam Mahbub Abdulkadir wanda yana nan da ransa, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Malam Hassan Bashir, Dr. Hassan Bashir, wanda shi ma yana nan da ransa. To waɗannan gaskiya na tasirantu da su wajen karantarwarsu da kuma ilimin da suke bayarwa. To a kasancewar rayuwa ta canza ba irin yadda ake a da ba. Karatun zaure yanzu kusan in ana yin shi to sai gurare kaɗan, galibi an fi yin karatu na jama'a. Na fara tun da dawo, tun kafin ma mutum ya tafi, akwai irin wannan ɗan karantarwar da mutane da nake yi tun kafin in tafi abin nan. Akwai matasa haka da ma magidanta manya wanda suke zama gabana suna karatu bayan sallar isha'i. Bayan dawowa ta a nan masallacin Gadon Ƙaya na Usman bin Affan, a nan na ci gaba da sa darasi bayan sallar magariba zuwa isha'i. To karatuka iri-iri ne, akwai wanda darasi ne na yau da gobe kana yin sa ka san da shi, To kaga wannan zaka shirya kafin ka je, kamar da malami a jami'a yake shiryawa, ni malamin jami'a ne. Sau haka in darasi ne wanda yake shiryayye, to dama a shirye mutum zai je, ba kawai zai je ya yi ta molanka ba yana faɗan wasu abubuwan da shi kansa ba lalle ya gamsu da su ba. Akwai kuma abin da tare ka za a yi a tambaye ka ko kuma ya zo maka cikin gaggawa. To a lokacin kuma za ka je ka faɗi abin da Allah ya buɗe maka. Yanzu kamar fatoyin rahama tambayoyi ne waɗanda wato ba za ka iya cewa a duk lokacin da za ka ansa su sai ka tsaya ka yi bincike a kansu ba, don tambaya ce ba ɗaya ba ba biyu ba, wasu ma baka san abin da za a tambaye ka ba. Saboda haka dole waɗannan abin da ka riƙe a lokacin za ka faɗa. Shi yasa wani lokaci kana iya kamanta wani abu inda suke bi na za su wani abu ce ban sani ba, wani abu na manta, wani lokaci ma in faɗa in ce babu ko ba haka aka rawaito ba, kuma daga baya in zo in gyara in ce na gani ga yadda yake, saboda wannan abu ne ba tsaya ake ana ta dogon bincike a kai ba. To abin da ya fi wato ba da wahala a cikin masail na ilimi, musamman a cikin waɗanda dai na biyo ta kansu, babu kamar maganar saki uku a kalma ɗaya. Wato sakin mace da na sake ki sau uku ko na sake ki na sake ki na sake ki a lokaci guda, shin uku ne ko ba uku ba ne? Wato wannan matsala ce mai zurfin gaske. Sannan kuma akwai matsalar mace mai idda, tsarki, abin da tsarki za ta yi gama idda ko kuma da jini, wato da yin wankanta ne ko da jininta ne. To wannan shi ma kusan ita ce ma tafi kowace wahala ne har zuwa yanzu. Maganganun malamai akan ta suna da faɗi ƙwarai da gaske. Wannan batun na ƙarshe kusan na fi tsayawa akan harkar cewa da tsarki za ta gama, kamar yadda shi ne mazhabar Malikiya. To na kasance ina sayan littafi tun lokacin ina sakandare. Ina tunawa kusan masu sai kasa littafi a nan masallacin sarki kusan duk sun sani, har ma in an ka littafi ana ajiye mun. Ko da bani da kuɗi za a bani dan an san gobe zan dawo in biya kuɗin wannan a bani wani. Saboda haka tun kafin in tafi ina da gwargwadon iya abin da ɗalibin ilimi kamata zai iya tarawa. Bayan na tafi kuma na je jami'ar Musulunci ta Madina, kusan duk ɗan abin kashewa da ake ba mu na wata watan baya zagayowa ina da shi aljihu, duk na kashe wajen sayan littattafai. Saboda haka na dawo da littattafai masu yawa. To bayan na dawo kuma na ci gaba da tara littattafan har kuma gobe in ma kana da wani wanda zai ƙaro min littattafan nan kana iya sa shi ya ƙaro min, ba sasa suka yi ba. To da yake na yi haddar Alƙur'ani ne ina ƙasa mai tsarki, ba a nan ba. A surar da ta fi kowace sura wahala a cikin karatuka ni da na sani ita ce Suratul An'am da kuma Suratul Nahl. Suratul Isra. Galibi hadisan da suke sifanta halayya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa, wannan suna mun daɗi ƙwarai da gaske. To sai a cikin waɗanda suka karantar da ni musamman a sakandare, yawancinsu 'yan ɗariƙa ne. Malami na farko, Malam Hamza Adakawa, ɗan Ƙadiriya ne. Har ya mutu kuma ban san ya canza wata ɗariƙa ba in ba wannan ba, amma kuma har ya mutu mu'amala ta da shi tana da kyau. Ina girmama shi kuma ina tuna irin alherinsa da ya mun, ba kuma zan manta ba. Saboda haka cikin waɗanda suke bin wasu ɗariƙu ko kuma wasu ƙungiyoyi, za a iya samun waɗanda suke masu sassaucin ra'ayi da ƙoƙarin mu'amala da mutane ta yadda ya kamata. Ba lallai ne a haɗu a cikin komai ba, amma kuma zamantakewa tun da ta haɗa dole ne a fahimci juna akan wasu abubuwa. Wato babu abin da in na tuna nake jin daɗinsa tun lokacin da na tuna lokacin da aka zo aka ce an ɗauke ni zan yi karatu a jami'ar Musulunci ta Madina. Na tuna cewa zan je in ga garin Madina, in ga masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, in kuma haɗu da malamai manya waɗanda suke karantarwa a masallacin da kuma suke karantarwa a Madina. Samun wannan damar wacce ban kawo ta a tunanina ba ko kaɗan, ita ce tafi komai faranta min rai ƙwarai da gaske a rayuwata. Babu abin da ya fi wato baƙanta min a rayuwa irin in ga ana wasa da ilimi, musamman ma ana karan tsaye a cikin abin da ya shafi harkar ilimi. Harkar ilimi abu ne mai girman gaske kuma shine ruhin al'umma, shine rayuwarta.
Idan ya zanto ana ɗaukansa ba a bakin komai ba, to wannan ya fi min ciwo akan komai. A sallar Juma'a ina limanci ne a nan masallacin Ɗorayi na Juma'a, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Kuma na fara limanci a nan tun ranar da aka yi masa kisan gilla. A lokacin malamai an taru a gurin a lokacin sallar Juma'a ya karato. To shi lokacin kwamishinan 'yan sanda Tiku Yusuf a lokacin yake tambaya cewa waye zai ja mutane sallah, saboda a lokacin duk abin da zai fito a wannan gurin zai iya tada hankali saboda mutane a hargitse ake. Ya zo yake tambaya, sai 'yan uwa da suka ce ai ni ne zan yi sallah, ni ne zan yi sallah. Ya zo ya tambaye ni ya ce kai ne za ka yi limanci? Na ce eh, ni zan yi. To a lokacin dai na iya shirya abin da ya kamata in faɗa, na kuma hau mimbari na faɗe shi. Saboda ni yawanci huɗubobi na saba in yi su da ka, kuma ba don kuma saboda gudun irin wannan ranar. Irin wannan za ta iya faruwa, ko ka zo rubuta kake ka zo ka yadda takarda ko ka manta ta. Babu shakka wata rana ce mai da tashin hankali gaskiya a rayuwa, wanda yake tare da kai a cikin musamman a cikin abin da ya fi komai tsada a rayuwarka shine da'awa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A waye gari ka ji cewa an harbe shi, baka san wani hali yake ciki ba. Babu shakka wannan lokaci ne da ba ma fatan ya sake maimaituwa a rayuwa. Waya aka bugo min, iyalan suka bugo waya zuwa ga iyali na cewa ga halin da ake ciki. So kafin ma je an ɗauke shi an tafi da shi asibiti. Kafin je asibiti ina zuwa aka ce Allah ya masa rasuwa. To abinci galibi ban cika fifita wani abinci ba, amma dai ina son wake da shinkafa. A sosai kuwa, ai da wahala mutum ya taso bai yi bal ba, bai yi wasannin tsalle-tsalle ba, guje-guje da sauransu. Ka duba ƙwauri na yanzu duk tabo ne na bal. Sai dai kuma lokacin da ba mu kai lokacin da za mu zama wani abu a cikin harkar wasanni ba, muka karatu ya ɗauke hankalinmu. Amma ina tunawa wannan ɗan majalisar mu na Fage, Aminu Goro, kusan su ne manyanmu a harkar bol. Mu 'yan kallon su ne suna yi, sai dai mu yi da ƙannan su. Ai bol ce ta unguwa, ba ka da wata lamba. Wallahi ba ni da wani abu da yake ba nishaɗi irin karatu da bincike. Shi yasa so in dai ba a jami'a nake ba, ba a masallaci nake ba, a cikin wani taro nake ba, to in dai ina gida ina labirare na. Nan za ka same ni har lokacin da dare ya yi na ga ya kamata in je in huta. To ni ba mutum ne mai yawan yawace-yawace ba. Bayan ƙasar Najeriya wanda dama nan na taso, nan na girma, nan na yi komai. Akwai ƙasar mu maƙociyar mu, ƙasar Nijar, ƙasar Ghana, ƙasar Benin, abin nan Sudan, haka nan abin nan ƙasar Tanzania. Na je a cikin ƙasashen duniya, na je ƙasar Saudiya, nan ba sau ɗaya ba sau biyu tun da a can aka yi karatu. Na je Egypt, na je Sudan, na je Turkiya, na je Qatar. Waɗannan ƙasashe na je su. Eh to ba zan ce babu ba, amma dai ƙasar watakila da nake sha'awar in je shi kuma ba don wani abu saboda tarihi, ƙasar India. Iyalina mata na huɗu, 'ya'yana 19.